Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da kammala aikin titin ƙaramar hukumar Gari da ke jihar. Gwamnan jihar Taraba ya bayyana aniyar fara biyan ma'aikatan jihar mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyar ICRC ta ce sama da mutane 20,000 ne suka ɓace a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a Kebbi ta baiwa iyalan jami'inta da wani soji ya hallaka a Zamfara tallafi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 27 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 31 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan muna hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da kammala aikin titin ƙaramar hukumar Gari da ke jihar. Mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar da Dawakin Tofa ya fitar ya bayyana cewa titin mai tsawon kilomita 5 an fara shi ne tun a zamanin tsohuwar gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso hawanta na biyu, inda kuma bayan hawan gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi watsi da aikin. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnan zai kammala aikin ne domin inganta rayuwar mazauna yankin. Sarkin wato sanarwar ta kuma ce Gwamna Abba ya gargaɗi ɗan kwangilar da kuma tsohuwar gwamnatin ta Kwankwaso ta baiwa aikin titin na wato na Gari da ya yi gaggawar dawo da aikin. Sanarwar ta ambato cewa Gwamna Abba ya ce gwamnatinsa za ta ƙwace kwangilar daga hannun kamfanin matuƙar bai dawo ci gaba da gudanar da aikin da aka yarje ya yi ba. Sannan gwamnan ya baiwa kamfanin wa'adin mako ɗaya da ya yi gaggawar kawo kayan aikinsa gurin domin ci gaba da aikin hanyar. A nan kuma gwamnatin jihar Taraba ta bayyana cewa ya zuwa yanzu shirye-shiryenta sun fara nisa na fara biyan ma'aikatan jihar naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a jihar. Gwamnan jihar Agbu Kefas ne ya bayyana cewa tuni ya damƙa ragamar lamarin ga ofishin shugaban ma'aikatan jihar, kuma a halin yanzu shirin ya fara nisa. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da manema labarai bayan sanya hannu da ya yi a kan ƙudurin ƙarin kasafin kuɗin jihar. Gwamnan ya ce bayan shugaban ma'aikatan jihar da kwamitinsa sun kammala wato ayyukansu, bayan sun kawo masa rahoto a kan lamarin, zai sanya hannu a kansa. Gwamna Kefas ya bayyana jin daɗinsa kan yadda majalisar dokokin jihar bisa yadda suka amince masa da ƙudurin wato kasafin kuɗin da ya aike musu ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan gwamnan ya ce gwamnatinsa za ta yi duk iya bakin ƙoƙarinta ta yi komai a buɗe tare da tunkarar duk wasu matsaloli na kuɗi da suka taso wa jihar domin cika dukkan alƙawuran da ta ɗauka kafin a zaɓen gwamnatinsa. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bayyana cewa wani gini mai hawa ɗaya ya rubta wata mata mai shekaru 35 mai suna Balaraba Tijjani da 'ya'yanta biyu a unguwar Makwarari da ke jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar wato na hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Kakakin ya ce ginin ya faɗo wa matar da 'ya'yanta ne sakamakon ruwan sama da aka tafka a jihar tun a daren ranar Alhamis har zuwa wayewar garin jiya Juma'a. Saminu ya bayyana cewa bayan zuwan jami'an nasu gurin sun yi nasarar fito da matar da 'ya'yan nata daga cikin ginin da ya danne su a raye, inda kuma aka kai su asibitin Murtala Muhammad da ke jihar. Jami'in ya ce bayan kuma an kai matar asibitin sun samu labarin rasuwarta, inda kuma 'ya'yan nata biyu, Abdallah mai shekaru 13 Da Abdulnasir mai shekaru 11 a halin yanzu suna kwance a asibiti suna karɓar kulawa daga jami'an lafiya. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran namu zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta baiwa iyalan baturen 'yan sandan jihar mai suna Halliru Liman da wani soja ya hallaka a jihar Zamfara tallafin naira miliyan 1. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Nafi'u Abubakar ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kebbi Bello M Sani ne ya miƙa tallafin ga iyalan jami'in nasu a madadin sauran jami'an rundunar. A cewar Abubakar, an ba su tallafin ne domin a rage musu raɗaɗin halin da suke ciki na rashin jami'in, kafin daga bisani a ba su haƙƙoƙin nasa na aiki. Kakakin ya ce bayan afkuwar lamarin, kwamishinan 'yan sandan jihar tare da wasu daga cikin jami'an rundunar sun kai ziyara jaje gidan mamacin da ke cikin ƙaramar hukumar Wamako ta jihar Sokoto. Idan ba ku manta ba dai, a ranar Larabar ta gabata ne wani jami'in soji ya harbe jami'in ɗan sandan a wani shingen binciken ababen hawa da ke jihar Zamfara. Bayan faruwar lamarin, a cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta fitar a ranar Alhamis, ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a garin Ɗanmarke da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar da misalin ƙarfe 10:30 na ranar Laraba, a lokacin da baturen 'yan sanda ke kan hanyarsa ta zuwa wani taro a jihar. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da Shehu Dalhatu Tafo wato Tafoki A matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Faskari, Kankara da kuma Sabuwa a jihar ta Katsina. Kotun ta bayyana hakan ne a zaman yanke hukuncin da ta yi kan ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Jamilu Muhammad ya shigar gabanta, yana mai ƙalubalantar nasarar Dalhatu. Kotun mai alƙalai uku ta kuma amince da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a baya ta yanke kan tabbatar da Tafoki a matsayin halastaccen ɗan majalisar. Kotun ta bayyana cewa babu kuskure a cikin hukuncin da kotun baya ta yanke akan tabbatar da Tafoki a matsayin ɗan majalisar wakilai na wato na jihar ta Katsina. Yanke hukuncin ya kawo ƙarshen takaddamar da aka shafe tsawon watanni 27 ana yi akan kujerar ƙananan hukumomin jihar ta Katsina. Shehu Dalhatu ya fara fuskantar matsin lamba ne tun daga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP, inda abokin takararsa Murtala Isa Kankara ya shigar da shi ƙara gaban kotu, inda ya yi wato a yayin sauraron ƙarar kotun ta ƙoli tabbatar da Shehu Dalhatu Tafoki a matsayin halastaccen ɗan takarar jam'iyyar APC. Bayan tabbatar da shi a matsayin ɗan majalisar, Tafoki ya miƙa godiyarsa ga gwamnan jihar ta Katsina Malam Umar Dikko Radda bisa goyon bayan da ya bashi. A nan kuma ƙungiyar agaji ta duniya International Committee wato Committee of Red Cross ICRC ta bayyana cewa mutane 24,000 ne aka tabbatar da ɓacewarsu a Najeriya. Daraktan ƙungiyar na wato na Afirka Patrick Yusuf ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. A yayin bikin ranar tunawa da waɗanda suka ɓace ta duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya ranar 30 ga watan Agusta a matsayin ranar tunawa da mutanen da suka ɓace. Ƙungiyar ta bayyana cewa fiye da rabin mutanen da suka ɓace yara ne. ICRC ta ce mafiya yawan mutanen da suka ɓace matsalar rashin tsaro ne, inda kuma aka kawo mata cigiyar fiye da mutane 10,000 da suka ɓace a sakamakon rikice-rikicen mayaƙan Boko Haram a jihar Borno, Yobe da kuma Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana cewa jihohin da aka ambato wato da ta ambato masu aikin sa kai na ƙungiyar ta ICRC a Najeriya sun himmatu wajen sanar da saƙonnin ƙungiyar ga 'yan uwansu da dama da hulɗa ta yanke tsakaninsu da 'yan uwansu bisa rikice-rikicen 'yan ta'adda. Daraktan ya ce mutanen suna ɓacewa ne a sakamakon garkuwa da ake yi da su, wanda hakan yake sanya wasu suke rasa 'yan uwansu. Duka-duka labaran kenan a madadin editan da tace Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.